Baka ga wani comedian ba wanda aka bugo ma waya aka ce barayi ga bandit nan sun fito, barayi ya ce a kira sojoji.
Dogo mai kimanin shekaru 35 da haihuwa, wanda ke zaune a garin Sabon Garin Dumburawa da ke a ƙaramar hukumar Batsari, bisa zargin shi na safarar makamai ga ɓarayin daji. A yayin samun wannan bayani na sirri, ba tare da ɓata lokaci ba, jami'anmu suka bazama aiki inda suka yi nasarar cika hannu da wannan bawan Allah. Binciken da aka gudanar, muka yi nasarar ƙwato wa'innan harsasai da kuke gani a nan guda 404. A yayin bayani har ila yau, ya yi bayani inda ya amsa wannan zargi da ake mai, kuma ya faɗa cewa ya je har garin Wukari da ke jihar Taraba tare da wani wanda ake kira da Yakuba, wanda aka fi sani da Ɗan Kwandago, da ke zaune a ƙaramar hukumar Kankara, jihar Katsina, inda suka samu wani Salisu a can garin Wukari, kuma ya ba su wannan harsasai kamar yadda kuke gani domin su kawo su shiga ma wayannan ɓarayi na daji da wannan harsashe. An ce magana a bakin mai shi ta fi daɗi.
Ibrahim Abdullahi.
Daga muryarka.
Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
Shekarar ka nawa?
35.
35. A ina kake zaune?
Sabon Garin Dumbura, yammacin Batsari.
To.
Ce Sabon Garin Dumbura, yammacin Batsari.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Wannan abu ne daga Allah kuma da sa kai.
Matso gaba kaɗan.
Saboda mu har ga Allah.
Ka ce abu ne daga
Mu dai har ga Allah duk karkarar mu kowa san da muke ga mutane. Amma ni nace mun sani, kowa ya sani. Kowa ya sani.
Matso nan, matso gurin abu.
Kowa ya sani yadda muke da wanga mutane. An tada ni, an bani waya, an gama da wani mutum, an ce in tadda shi Kankara. Na je muka tadda ta shi gidan falwaya muka wuce. Muka je ya anso saƙo ga Salisu daga Cinkai, ya zo ya kawo mu shi nan. Da ya kawo mu shi muka riƙe, ya riƙe jakashi na, muka hau mota muka taho. Muka zo wuri ɗaya ya tafi shan shayi, ya bar ni nan. Ya ce mashi, na ce mashi mu tahi, mu tahi tare, na ce, ya ce a'a, in tsaya a nan in kwanta, sai suka tafi, sai ya tafi shayi, sai ya dawo. Lokacin da za su dawo wanga mutane sun kama ni.
To, a farkon bayaninka ka ce aka aike ku, wane ne ya aike ku?
Yusufa ya aike mu.
Yusufa.
Yusufa.
Shi waye Yusufa?
Yusufa can yake yammacin mu.
Yammacin ku, me sana'ar Yusufa?
Ɓarawo ne.
Ɓarawo ne, ka sani?
Domin Allah na sani, na sani saboda na masa laifi, wannan ɗaurin na sani. Har ga Allah, har ga Allah na sani.
Da kuka je anso wannan saƙo, da kuka je anso wannan saƙo, ka san saƙon me ka je amsowa?
Gona ce Wallahi tallahi, wallahi tallahi ban sani ba.
To me yasa?
Kuma ba a bani ga hannuna ba. Tsakanina da Allah. Sai da suka zo kwance su gabana na kalmar shahada. Suka ce na sani, na ce wallahi tallahi ban sani ba. Duk iya abin da za su yi suka yi bakin gwargwadon ikonsu, kuma sun tausaya mani. Wannan ɗaurin na sani saboda gona ta, tsakanina da wanda ya halicce ni Allah, tsakanina da Allah. Har ga Allah, kuma kowa ya sani karkarar mu duka, duk jami'in da ke zuwa da san ba mu da 'yanci sai wajen Allah.
Malam, ka ce wannan wanda ake ka shi ne ma ya ma ɗauri haka wannan hannu kai da Ina zuwa.
Wannan ba.
Shi ne ɗaure ka ga wannan hannu don har ya rauni ko?
Wallahi, wallahi shi ne ɗaure na ga wannan hannu.
Shi kai ka hiɗi ai ba ni na hiɗi. Haka ne ko?
Eh.
To kuma haka yadda tunda ka san cutar da kuma haka yadda kai ka ya kira ka ya aike ka.
Ko akwai dalili. Ka gane? Ka ga in na ce ban zuwa. In na ce ban zuwa, na hasa dama 'yan gidanmu bala'i ko 'yan mutanen garinmu. Duk tashin hankalin da ya faru garinmu kamar ni na ja shi. Ni dai na tafi kawai na dogara ga Allah.
To yanzu
Akwai dalili, in na kai masa rahoton, zai yiwuwa zai magani, amma kuma ko da an ji garin da jami'an tsaro, ni na sanar da abin, ni zan garin zan toye, ni zan toye garin gaba ɗaya.
Dogo.
Da faɗi akwai wanda suka yi gudun hijira suka tafi, me yasa kai ba kai ba?
Na yi, na dawo saboda tsoho na ya ƙi tafiya.
Dogo, yanzu wannan harsasai da kai ƙoƙarin yin safara ka kai ma shi wannan ɓarawon daji, kana ganin zai haifar muku da zaman lafiya a wannan gurin naku?
Ni na sani, ko da cewa mu tafi dama na tabbata haka na san ba haifar zaman lafiya ba ne. In na ce ban zuwa ba zaman lafiya ba ne ba. Amma ina roƙon
Kuma kana da masaniya cewa safarar makamai ya saɓa wa dokar ƙasa?
So mashi ba, har ga Allah da halicce ni. Ni dai musulmi ne, ku musulmi ne. Idan na sani ɗan zina ce ga uwata.
To, mun gode Dogo. Mun gode da wannan jawabi na.
Baka ga wani comedian ba wanda aka bugo ma waya aka ce barayi ga bandit nan sun fito, barayi ya ce a kira sojoji.
Za a yi.